Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna mika godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala da ya ba mu ikon halarwa a karatuttuka da muke gabatarwa darasinmu na littafin Risala. Alhamdulillah. Idan ba manta ba, a karatun da ya gabata mun tike ne a ƙarƙashin hukunce-hukuncen yin wato idda ga wacce mijinta ya rasu ya batta da sauransu. Insha Allah a karatunmu ne za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Malam yake cewa wal istibra'u al'amati hiya al-intiqalul milki haidatun. Al-istibra, idan aka ce al-istibra shine zama da mace za ta yi, shine zama da mace za ta yi na wasu 'yan lokuta domin ta tabbatar da cewa ba ta ɗauke da juna sakamakon wani matsala da ya faru a tattare da ita, sawa'un da aurenta ko ba ta da aure. An gane? Mace ne sai al'amari na alfasha ya faru ko kuma aka siye ta a matsayin baiwa, za ta zauna ta tabbatar da cewa ba ta ɗauke da ciki. To wannan zaman nan da za ta yi na ta gane cewa ba ta ɗauke da ciki, wannan shine abin da ake nufi da al-istibra'u. To ya abin yake? Misali mata ce, misali mace ce, sai ta kasance ta aikata alfasha, kuma sai gashi miji ya fito zai aure ta. Daga nan idan har ƙa'ida za a bi, ba wai magana aure za a yi ba, za ta zauna ta tabbatar da cewa ba ta ɗauke da juna. To daga nan ne za a yi magana aure, a yi aure. Don haka ha'inci ne mace ta ɓoye asalinta ta je ta auri wani, alhali ta shiga gidansa da wani ciki daban. Don haka lallai mu hattara sosai, saboda yanayi na ƙarancin karatun addini ta sa ana ta aikata kuskure, ana ta gabatar ababen da suke ba daidai ba. Don haka ya kamata a tsaya a saurara na hukunce-hukuncen insha Allah. Wal istibra'ul amati intiqalul milki haidatun. Duk wata baiwa da mutum ya siye ta, duk wata baiwa da mutum ya siye ta a kasuwa ya kawo ta gida, to fa ba zai shafe ta ba har sai in an tabbatar cewa ta yi jini guda ɗaya. Intaqala al-milku bi bai'in, shin ya mallake ta ne a matsayin ana sayar da ita a kasuwa ne ya siya, aw hibatin, ko kuma an ba sa kyautanta, ka aw sabin, bi ma'ana kamar an ya gaje ta ko kuma an ba shi ita a matsayin sadaka da sauransu. Wayannan gabaki ɗaya in har baiwa ta zagayo ta zo hannunka, to fa ba za ka taɓa ta ba har sai an tabbatar cewa ta yi jini guda ɗaya. Wa man hiya fi hiyazatihi qad hada inda, hakanan duk mutumin da yake yana tare da ita, an ba sa kyautanta ko kuma yana cikin kulawanta, daga nan kuma ya tabbatar da cewa ta taɓa yin jini, summa innahu ishtira'aha, sai kuma aka sayar masa da ita, fala istibra wa to babu istibra ya kanta, shikenan amma zai mallake ta a matsayin baiwa. In lam takun takhruju, in ta kasance ba ta yawace yawace, to shikenan dama ya tabbatar da cewa ba ta ɗauke da juna, to don haka zai iya shafanta babu komai. Wal istibra'u saghiratu fil bai'i, haka na istibra'in mace wacce take karama fil bai'i a yayin da aka sayar da ita, in kana tuta'u, in an taɓa taɓa ta, salasata ashhur, za ta yi watanni guda 3. Za a jira a tabbatar cewa ba ta da juna kafin wani ya taɓa ta. Wal ya'isati min al mahidi, hakanan wacce take ta yanke tsammani daga jini, bi ma'ana ba ta yin jini kwata-kwata, salasata ashhur, za ta zauna ta yi watanni 3, daga nan istibra'inta ya kare, ta tabbatar cewa ba ta ɗauke da juna. Wallati la tuta'u, hakanan macen da aka tabbatar cewa ba a taɓa taɓa ta ba, fala istibra'a fiya, babu ta da istibra'i. Baiwa ce ka siya kasuwa, ga ta nan ba a taɓa kusantanta ba, to babu wani istibra'i da za ta yi. Kuma ba a hamilan, hakanan duk wani mutumin da ya siya baiwa alhalin tana ɗauke da juna, min ghairihi, daga waninsa, aw malakaha bi ghairil bai, ko kuma ya mallake ta ba tare da siya ba, bi ma'ana sakamakon yaƙi ko kuma dai wani abu sadaka haka da makamantansu, fala yaqrabuha, lallai fa ya sani cewa ba zai taɓa ta ba, wala talazzu minha shay'un, sannan ba zai ji wani daɗi da tare da ita ba, hatta tadau, har sai bayan ta haifu. Wannan shine ƙa'idodi na istibra'i. To abinda Allah maɗaukakin sarki ya sauwaka kenan mu karanta a wannan darasin. Abinda muka faɗa da dai Allah ya ba mu ladansa, kuskure mu Allah ya fi mana, walhamdulillahi rabbil alamin.